Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Kin ce fim daki, kafin ki tafi harkan fim, akwai waɗanda tun shekara 30, 40 a Najeriya 'yan fim ne. Suna dirama, ana kuma kalla, maza da mata. Yanzu ki je ki binciki tarihinsu.
Baiwa sai Allah. Saƙon Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya yi daidai da abin da ya faru da jarumar masana'antar Kannywood wato Ummi Nuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu. A yau mun tsakuro muku wani bayani da Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya taɓa yi a baya game da 'yan fim, wanda Allah ya hana su abu amma ba sa hannuwa sai bayan ɗaukaka ta shuɗe masu, cuta da wasu sauran abubuwa ta dame su, ɗaukakarsu ta disashe, su raina kansu. To irin haka ce ta faru da tsohuwar jarumar masana'antar Kannywood wato Ummi Nuhu, wacce a shekarun baya babu irin sunan da bata yi ba a masana'antar ta Kannywood, kowa ya san da ita, da ita ludayinta ne yake kan dawo a shekarun baya, wanda kana ambatar Ummi Nuhu to ko ina kake zaka ji an ce a 'yan masana'antar Kannywood ce, amma yau tana ina? Inda sai a shekaran jiyan nan ne aka yi shira da ita a gaban Rum. Kamar yadda kuka sani, dandalin na gaban Rum an shirya shi ne domin gayyato 'yan cikin masana'antar ta Kannywood da ma wajenta, inda ake yin shira da su. Inda bayan shirar da aka yi da ita, ta faɗo irin matsalar da ke ciki a yanzu, inda ta ja kunnen 'yan matan masana'antar ta Kannywood da su yi amfani da damar su, sannan kuma su yi aiki na gari domin ya bi su. Kar su mai da ɗaukaka wata aba, domin kuwa mai hucewa ce, da ɗaukaka da kuɗi da kyau duk suna shuɗewa. Yau ga shi ni duk babu ɗaya a ciki, wanda a baya babu irin kuɗin da ban samu ba, ga kuma kyau ga ɗaukaka. Ina ɗaya daga cikinsu yau? Duk babu, sai cuta ma da nake fama da ita. Babban abin shi ne ban yi aure ba har yanzu, saboda a wancan lokacin ina ji da ɗaukaka da kuɗi, ba kowa zan kula ba, amma yau suna ina? Inda bayan jin wannan shirar tata, jikin 'yan masana'antar ta Kannywood ya yi sanyi, mai rubutu na yi, mai jan hankali na yi. Inda yanzu muka zaluko muku wani bayani na Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum da ya taɓa yi game da 'yan fim ɗin. Kai ka ce yanzu ya yi wannan jawabin.
Ce fim daki, kafin ki tafi harkan fim, akwai waɗanda tun shekara 30, 40 a Najeriya 'yan fim ne. Suna dirama, ana kuma kalla, maza da mata. Yanzu ki je ki binciki tarihinsu. Ki je ki binciki tarihinsu, ina wani yaya ya ƙare, ina wani yaya ya ƙare, ina wani yaya ya ƙare. Idan caca ne suna nan, 'yan cacan nan fa har tim tim suke da shi. Idan maza za ki bi, to akwai gogaggun karuwan da aka yi shekara da shekaru da suka wuce, duk ki je ki bi tarihinsu. Haka ne? To abinda Allah kenan ke ankararwa, ku je ku ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace ku ya ƙare. Ku ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace ku ya ƙare. Aikin arziki ne ko aikin rashin arziki ne? Wallahi za ka ɗauki izina mai kyau. Saboda kai jami'in tsaro ne, wannan uniform ɗin ya baka dama ka dinga walakanta mutane. Ka ci mutuncin wannan, ka karɓi kuɗin wannan, ka daki wannan, ka sa wannan tsallen kwaɗo. Wannan layin da kake kai yanzu akwai wadda sun yi ritaya, ka je ka yi hira da su. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To inda muna ɗaukan irin waɗannan misalsalu muna sa su a ma'aunanmu, haka ne ko ba haka ba? Yawwa. Duk ka je ka bi, duk ka je ka bi. Idan kuɗi ne, ka bi dukkan jihohinmu na arewan nan. Idan aka ce masu kuɗi, gidan masu kuɗi na Bauchi shekara 30, 40 da ya wuce, yanzu ba su da alaƙa da kuɗi. Yanzu kuɗin ya koma wani gida. Ka je ka Gombe, masu kuɗi a Gomben shekara 30, 40 yau ba su bane masu kuɗin jihar. Haka in ka je jiha kaza, haka in ka je jiha kaza, haka in ka je jiha kaza. To waɗannan da yau su ne masu kuɗin, su za su yi tabbata su ne masu kuɗin?
To idan ka samu kuɗin, ka samu damar, ka yi ƙoƙari ka gina waɗanda za ka gina. Kar ka ce kawai daga kai sai 'ya'yanka ne za ku mori kuɗin, gobe kuɗin zai bar gidanku. Duk waɗannan misalsalu ne. Akwai waɗanda da suka yi kuɗin suka riƙa a kuɗin sun gagar ɗaukan hidiman al'umma, ƙungiyoyin ƙwallon kafa suka samar, su suke ɗaukan nauyin ƙungiyoyin ƙwallon da albashin 'yan ƙwallon a dukiyarsu. Yanzu yau babu dukiyar. Duk anguwar da suka zauna kuma ba za ka nuna mutum ɗaya da ya zama su ne sanadiyar ɗaga shi ko a harkar kasuwa ba. Akwai abin ɗaukan izina ko babu? Akwai? To abu na biyu yana daga cikin rashin albarkar dukiyar haram shine haddasa cututtuka masu haɗari. In dai mutum zai ci to bi sai zauna lafiya. Dukka bi kuɗin riba abin da Allah ya faɗa akan masu ci, kuɗin marayu abin da Allah ya faɗa akan masu ci, dukka bi kuɗaɗen kowanne akwai masifar da aka alakantar da shi game da masu ci. In dai mutum zai ci kuɗin haram bai isa kuma ya zauna lafiya ba. Yana daga cikin rashin albarkarsa. Yana daga cikin rashin albarkar dukiyar haram shine akan ajiye wa mai dukiyar ne dukiyarsa a tsakanin idonsa. Annabi ya ce in na halal ne a zuciya ake ajiyewa. Shi yasa zaka ga mutum yana kashe kuɗin akan addininsa kaman ba kuɗi ba. To amma idan kuɗin na haram ne akan idonsa ake sa mishi. Saboda haka gajiyar da shi da ake yi, inda za a tara dukiyar a ga hidimar da ya ma dukiyar da hidimar da shi ya ma dukiyar da hidimar da dukiyar ta mishi, wahalan da ya mata yafi wahalan da ita ta mishi. Za a sa shi ne kawai ya yi gadi ma waɗansu kantin banza. Ya gagara bacci, ya gagara zaman lafiya, ya gagara kaza, dukiya dai gata, amma wahalar da yake sha shi bai mori kuɗin gwargwadon wahalarsa ba ma. Jama'a mun fahimta? To ka ɗauki shari'ar musulunci ka ɗora akan komai, ka ɗora akan komai. Musulunci da ya zo sai ya hana zina. Ai zina yadda ake biyan buƙata a aure haka ake biyan buƙata a zina. Amma matsalar shi na zina baka so a ganka ma da ita. Akwai ɗawainiya ko babu? In kuma an ganka da ita ka damu. Shi na zina baka so ku samu ɗa. In kun samu ɗan da kai da ita ya zama muku alaƙa. Akwai wahala ko babu? Amma idan na aure ne, in ɗan na aure ne, kai da ka buga waya ka kira mahaifinta ka ce wacce ta haihu. Haka ne. To shari'a ba ta hana ku ba ne saboda akwai maslahar ku a wajen hana ku. Akwai mafsada idan kuna tare da shi. Amma yadda za a biya buƙata haka za a biya. Shi yasa ba wacce ta yi asara kamar wadda take ba da kanta a harkar zina. Kuɗin da za a bata, annabi ya haramta amfani da kuɗin karuwa. Ke ba zai yadda ku je gun mamansa da ke ba, ba zai yadda ku je gun babansa mahaifinsa da ke ba, ba zai yadda ku je gun malaminsa da ke ba, ba zai yadda ƙannensa su san ki ba, ba zai yarda wata alaƙa bayyananniya da ke ba, kuma kina tare da shi. Ba zai yadda ya haihu da ke ba. Amma a hakan kina ganin kin gamsu? To shari'a sai ta hana, sai ta haramta saboda akwai rikita-rikita, saboda akwai damuwa. To kai tun da ka riga ka yi imani da Allah, in ka shiga sabgar ba za ka zauna lafiya ba. Jama'a muna fahimta? Ita rayuwa wato wani gungu ne na al'umma, Allah ya sanya su sashi ya yi hidima wa sashi. Yawwa. Idan aka ce wane likita ne, to ka tsaya Ka bi rayuwarsa tsaf, za ka ga waɗansu gungun mutane ne suka mai da shi likita. Wadda ya koyar da shi lissafi daban, wadda ya koyar da shi physics daban, wadda ya koyar, wato haɗuwa aka yi aka mai da shi likita. In an ce wannan farfeso ne, shi ma waɗansu gungu ne. Yanzu ka je ka zauna ka yi lissafi kan abin wannan turanci da sauransu da ka ji kake yi, wani ma da ya koyar da kai wani darasin yanzu baka san inda yake ba. Mun fahimta? To haka kai ma akwai gudumawarka ma 'ya'yanka, ma jikokinka, ma al'umma. To in kika zama karuwa, ke ma wa zaki ba guduma? Ma wa zaki ba guduma? 'Ya'yanki ba su bukatan gudumawarki, ba su buƙatar ki fito fili ki ce ke ce mamansu. Ƙannanki ba su buƙatar gudumawanki, ba su buƙatar ki fito fili ki ce ke yasu ce ko ƙannansu. Iyayenki ba su da buƙatar gudumawanki, ba za su fito fili su buga ƙirji su ce su ne suka haife ki ba. Kowa zai zauna da ke ne bisa larura. Kaga abin da ke aka ce ki bayar na gudumawa ma al'umma, rashin kamun kanki ya haifar miki da shi, ya haifar miki da asararsa. Kuma ita rayuwar duniya, ko da fa baka yi imani ba, ba za ka kauce ma wannan lalatacciyar hanyar ba, sai dai ka ce ba ka bin mai kyau. Idan ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ce ma ka yi ka yi ka bari ka bari ba, idan Allah da manzonsa ba su ce miki ki yi ki yi ki bari ki bari ba, director a fim zai ce ki yi ki yi ki bari ki bari. Haka ne ko ba ka ba? Director zai ce koma can ki koma. Zai ce wacce za ki bata mana fim fa, kuma dole ki gyara. To idan ba ki gyara Allah da manzonsa sun ce ba, in ba ki gyara mahaifinki ya ce ba, in ba ki gyara mijinki ya ce ba, director zai saki aiki. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Amma ki ce ba daki ba kwata-kwata ƙarya ne. In baka share masallaci ba dole ka je sharan kasuwa, amma ka ce duka biyu ba da ka yi wallahi ƙarya ne. Wannan ba sunnar Allah ba ne. Shi Allah bai taɓa barin wani babu aiki ba. Haka ne, haka ne. In ma baka zo wajen tafsiri ba, akwai inda zaka ji. Mun fahimta? Saboda haka lokacin da aka shar'anta shari'a, to an hana mummunan hanya ne, sai aka share maka kyakkyawar hanya. Saboda mummunar hanyar babu alkhairi a cikinta, sannan za ta taɓar maka da duniyarka da lahirarka. Ita kuma kyakkyawan hanya za ta gina maka duniyarka da lahirarka. Jama'a mun fahimta? Saboda haka abun ji, abin alfahari na kowane musulmi shine addininsa. Idan an ce Allah ya ce, to sai ka miƙa wuya. Idan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, sai ka miƙa wuya. Ko maƙiyinka za ka burge shi in kana bin manzon Allah, sai dai takaici ya hana shi furtawa. Ko maƙiyinka, sai dai hasadarsa da ƙullinsa ta ɗebe shi, amma ya san ka dace da jagoranci, ka dace da jagoran da yake jagorantanka. Allah ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Allah ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban, hakika mun saukar muku da wani littafi shine alqur'ani, fihi dhikrukum bi ma'ana fihi sharfukum, darajar ku, kimar ku, mutuncin ku, daukakar ku. Allah ya ce na kunsa shi a cikin littafi, afala tadhakkarun. Allah ya ce ba ku wa'azta ba.
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ɗin. To Allah ya sa mu wanye lafiya da wannan duniyar. Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Da zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shi ne zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.